Zoben tasarifi. Akwai mutane da yawa waɗanda ba su taɓa gani ko jin an ce ga zoben tasarrufi ba. To wannan zobe ne na tasarifi wanda in dai yana hannunka, eh, wannan zoben ba ƙaramin ba ne, eh, wannan babba ne, domin wannan zobe ne yana da matuƙar ƙarfi. A kwanakin da suka wuce, ko in ce kusan wata 5 baya da ya wuce, mun yi bayani akan zoben tasarifi sosai sosai. Musallisi ne wancan da murabba'i. Eh, wancan a kullum a duk a bayan awa 24 in dai yana hannunka, in dai ya ɗan yi ɗumi a hannunka, eh, to hadiman da suke tasarrufi da hatimin da ke jikin wannan zoben tasarrufin, to za su aje ma kuɗi kimanin a naira 300,000, a saifa ko a wani kalar kuɗin kuma za su aje ma aƙalla jikka 300. Eh, to wannan zobe mun ba da shi kusan sama da mutum 500 da wani abu sun anshi wannan zoben. So don akwai mutum ɗaya ma wanda guda 100 ya ansa. Eh, to muna godiya. To wannan zoben shi kuma da kuke ganin shi babba ne wanda in dai yana hannunka duk bayan awa 24, hadiman da suke tasarrufi da wannan hatimin da ka gani jikin wannan zobe na azurfa za su aje ma kuɗi miliyan 1. Shi wannan ba wani lazumi za ka dinga yi ba, ba wani abu, kawai dai buƙatar da ake ya zamana ko da yaushe yana hannunka. Eh, in ka sa shi yanzu, kamar yanzu da kake kallon wannan bidiyon, in a ce ka mallaki wannan zoben, in ka sa shi hannunka daidai yanzu nan take, to daidai gobe yanzu in dai yana hannunka ba ka cire shi ba, to hadiman da suke tasarrufi da hatimin da ke jikin wannan zoben, to garanti za su aje ma miliyan 1 ko a ɗakinka ko a shagonka ko a gidanka, ko kuma ya fito ma a mutum ya baka jikka ka buɗa za ka ga kuɗi ne. Kuma wannan zobe ne wanda wancan mata ba sa amfani da shi, amma wannan maza da mata kowa zai iya amfani da shi. Za ka iya mallakar wannan zobe kuma ke ma za ki iya mallakar wannan zobe. Eh, sannan wannan zobe muna ba da shi akan muna karɓa abin sadaka kimanin 150,000. A saifa kuma muna ansar abin sadaka jikka 75. Eh, muna ansar wannan abin sadakan ne saboda mu sa a haɗa maku wannan zobe, ba wai wani abu ne. Mu duk abin da za ka riga ka ba mu, Allah ya riga ya ba mu shi. Eh, duk abin da za ka ɗauka ka ba mu, eh, mu Allah ya riga ya mana shi. Muna ba da wannan taimakon ne saboda al'ummar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗin duniya su samu su ma domin su fita daga cikin ƙangin rayuwa. Domin wannan zamani ne, lokaci ne da mutane suke buƙatar agaji, suke buƙatar taimako. To wannan zobe ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai ma'aikacin gwamnati ne, ko aikin ƙarfi kake, ko wanne hali kake a rayuwa, wannan zobe yana da kyau ka mallake shi. Ga mai buƙata ya ɗauki lambar mu ya mana magana.
Alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.